Yau dai dukkan alamu na ga kina cikin fara'a. Na ga alamun ba abin da ke damun ki, kawai sai dariya yake ki da murmushi.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya ne na yi farin ciki da jin haka, kuma kin ga kayan nan sun miki kyau sosai.
To ai kai ne mawa kwalliya. Ai ni na fi so ko da wani lokaci na ringa saka cikin farin ciki.
Wato dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke. Kuma wanda ce ya kamata ce kin san da shi. Kin ga zaman mu da ke a nan gidan babu wata harkar karuwa tsakani da ke. Shi yasa na yi making decision cewa ya kamata in samo miki abokiyar zama.
Me abokiyar zama? Yar aiki za ka ƙara mana?
Ba yar aiki nake nufi ba, abin da nake nufi a nan shine ina so na ƙara aure.
Za ka yi mene ne?
Shi miki ne ina so na ƙara aure. Wanda kuma kin san cewa addini na ma ya halatta da hakan.
Ina ban ji abin da kake faɗa ba ne.
Abin da nake nufi a nan shine tunda muka yi aure da ke ban taɓa sanin menene daɗin aure ba. Dan na ce kuma zan yi wannan abin, kin ga ban zo da laifi ba ko?
Kaga, kai ka fi kowa sanin ba na son irin wannan wasan. Idan za mu dinga magana da kai, har in za ka yi min zancen kishiya, kai ka san ba na so, ni ba na son irin wannan wasan, ba na so.
Kin fi kowa sanin babu irin wannan wasan tsakanina da ke. Wanda kuma kin san abin da ke faɗa gaskiya ne.
Wai kai da gaske kake maganan ka ne? To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ka je ka ɗauko min mace ka kata cikin gidan nan. To ni bari in gaya maka. Ba na son kishiya, ba na ƙaunata, kuma wallahi tallahi ba za ka kama mace gidan nan ba. Daga ni sai kai mu zauna zaman duniya. Kai ni ba na so, dan Allah ni ka bari, ba na so. Haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka ana sallama mutane.
Alaikum salam.
Hawa, sannu. Ina gajiya. Tashi, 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 tashi. Na zo ne maganar an ce za a sai da gida. An zo an taya gida ne?
Tunda na sa ta a kasuwa sati 2 kenan ba wanda ya zo ranka.
Ah, to dama ke banda abinki wa za ki gani ma zo taya wannan gidan sai an shekara ba wanda kika gani ya zo nan gidan ya ce na san wannan gidan domin kalli kalli nan a barbashe, kalli nan kwata ko ina gida ya kace kace, kin lalata gida, kin kace kace gida, kin ci mutuncin gida, bai san darajar dukiya ba. Ba wanda zaki gani in zo a shekara ba wanda zai ce na san wannan gidan naki. Ni ma abin da ya kawo ni so nake na siya na rushe shi na mai da shi kangon rinka zuba awakai da tumakai suna kiwo a ciki. Saboda haka nawa ne kika wa gidanki kuɗi na ji?
Ranka ya daɗe, ban sa mai kuɗi ba, ni dai abin da na sani na saye shi 250.
250? Cap! La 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 la. Amma kin yi ganganci, kin zara jiki. Hanya da aka yi baki ka samu kuɗin da kika sayi wannan gidan ba. Ba abin da zai sa mutum ya samu kuɗinsa da wahala ya sayi wannan gidan naira 250,000. To ni abin da nake so da ke, wannan gidan ya fi ƙarfi na. Na fita daga cikin cinikin sai an jima ki.
Ranka ya daɗe, kai hau.
Ah, ah. Ana ciniki dole ne?
Ka dawo.
Ba kuɗi na ne fa? Ba wani magana dole, ni ba zai mun ba.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ina da marayu guda biyu. In ban sayar da gidan nan da me za mu ci? A ciki zan biya musu makaranta ranka ya daɗe. Kai haƙuri ka taimaka mana.
To, tunda kin faɗi haka, kin yi wannan maganganu saboda marayun da kika faɗa da kuma kuɗin makarantarsu da a taimaka, na sai wajenki naira 100,000.
Ranka ya daɗe, 100,000 ba. Ranka ya daɗe, da bai muka ci abinci da me na biya musu makaranta, magunguna ma da nake sha ranka ya daɗe. Kai haƙuri. Haƙuri. Ka ƙara wani abu ranka ya daɗe.
Banda ni din ma duk garin nan waye zai siyo wani gidan naira 100,000? Ki gaya min wanda zai siyo wani gidan naira 100,000.
To in kin siyar, ba na son dogon surutu, ki siyar. In baki siyar ba, na baki kawai.
Ranka ya daɗe, ka dawo ka dan ƙara wani abu.
Kin ga ke wannan fa abin da ya dame ki ne. Ba marayu, marayun ki ne, ba na kashe babansu ba, babu abin da ya dame da su. Ƴaƴan ki ne, ƴaƴana ne, ni na san yadda nake kula da ƴaƴana. Ke kuma marayun ki ne, ba na kashe babansu ba, ba abin da ya dame ni. Magana cinikin gida na zo, ba magana marayu na zo yi ba.
Shikenan, ranka ya daɗe. Shikenan.
Abin da nake so da ke, nan da awa 1 ki ɗebo takardun gida, zan taho da kuɗi ₦100,000. Kuma na ba ku notice ɗin kwana 10. Kwana 10 ku haɗa ina ku ina kaf da gidan nan a fita, a bani makullin gida. Ni kuma in ɗauko gireda ko in ɗebo ƙatti da kayan abin nan duk a rushe gidan nan gaba ɗaya, domin wannan ba za a iya barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan naki. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Kin gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je. To yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayun da aka mutu aka bar miki? Eh?
Da na dawo, na samu fili. Wani gida ne, gidan ƙasa. Mun koma wajen da
An gaya miki. To yanzu da kika gama yawo, kika gama kashe kuɗin nan, kin samu maganin? Sai dai a zo a wanke ki ga marayu. Kin samu maganin?
Kai, mara kunya, kai, ba ka da hankali ne? Eh? Wa koya maka sata? Ɗan ƙanƙan da kai ka iya sata? Sha kake ba na ganin ka ne? Sata aka koya maka a gidanku? Eh?
Malam, ka yi haƙuri.
Oh, ke ke tura sata ko?
Ba laifinsa ba ne.
Laifin waye?
Bai saba sata ba, ba halinsa ba ne. Yunwa muke ji, yau bai fito ya je ya nemo mana abinci.
Ki tura yaro ina shago ya fakaici ido na ya je ɗauko biredi, ki ce ba laifinsa ba ne?
Ka yi haƙuri. Ka yafe mana.
Ina babansa yake?
Allah ya mai rasuwa. Ka yi haƙuri. Umma, ke kika sa ni cikin wannan matsayin da na shiga ciki. Umma, ina so don Allah abin da kika yi min, kar ki yi ma wannan. Umma, ke kika sa ni cikin wannan bala'in da nake ciki. Ba ki rage amana da mahaifiyarmu ta bar miki.
Kin ga kar fa zafin ciwo ya sa ki min sharri. Wannan wani irin magana ne haka? A? Me na miki to?
Umma, abin da kika yi min shi ya sa ni cikin wannan matsayi. Umma, gobe goben nan dai za a ɗaura mai aure.
Ja baki zo kin gaya min tun da wuri-wuri ba.
Umma, yana gaya min, amma ni na yi tunani wasa yake min. Sai kuma yau da ya gaya min.
Ana wasa da maganan kishiya? Kishiya? To bari in gaya miki. Na ba su kwana 7. Ke ni kwana 7 ma ya min yawa. Ni ɗin nan da kika gani, Ba a taba min kishiya ba, kuma ƴata ba za ta zauna inda akwai ake za a mata kishiya ba. Ƙarya ne, ba dai nan ba. Akan wani dalili? Ko da shike shashancin ma daga gare ki ne. Da kina jin shawara ta, ai da duk wannan bai zo ba. Kishiyan me?
Umma, na gaya miki kwanakin baya, duk sanda zai zo wajena sai ya ajiye maƙudan kuɗi ko ya yi min alƙawari fa. Na gaya miki, Umma.
Kin gani? Ke da Allah ya miki gyaɗan dogo, mijinki na son ki. Kin ga da za ki kame kanki, duk maganan kishiyan nan duk ba za ta taso ba.
Umma, kame kai kamar ya?
Idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Umma, wani lokaci sai ya dinga bani tausayi.
Ina maganar tausayi? Ana jin tausayi namiji ne yanzu? Ai maganar tausayi duk bata taso ba. Me na maganar tausayi a ciki? Abin da kika je nema kenan. Tunda wannan abin da ba karuwanci kika je yi ba, kuma ibada ne, mijinki ne. Saboda haka kina da hujja ki zaɓi, ki nemi duk abin da kike so a gare shi kuma ya miki.
Shikenan, Umma.
Maganar kishiyar nan kuma zo ki ji.
Ladidi, ke Ladidi, kira Asabe, ke Asabe, ku zo, fito. Haba, abu ya isa wallahi. Ku ba can.
Lafiya? Me ke faruwa ne?
A cikin ku wace ce shiga ɗakina?
Wace ce take da girki? Ni ma tambaya ma kake.
To ku tsaya. Amin abin nan ba ɗaya ba, amin ba biyu ba, ba uku ba. Ba yadda za a yanzu da kuɗi haka kurum in tuɓa riga ta in ajiye in nemi kuɗi rasa, ko in adana kuɗi neme su rasa, wannan fa ba zai yiwu ba. Kuma wannan kuɗin wallahi ba zan bar su ba sai na yi caji. Da kakarar nan daga zuwa na cire babbar rigata daga jamfar na tafi masallaci, ƙiri-ƙiri na zo da tara an sace kuɗin nan. Na shiga ban ɗaki in fito an ɗauke kuɗi. To waɗannan fa kuɗi ajiya aka bani, wallahi ba zan bar su ba. Saboda haka ɗaya bayan ɗaya sai na caji. In ba za ku, in kun yana wanda ta ɗauka ta bani, in kuma babu zan ci caji wallahi.
Ni wallahi ban ɗauka ba. Dama can uwarki kwanakin baya ta zo nan shekaran jiya ta ce ba a biya kuɗin gida ba. Ko satin kika yi ne don a biya kuɗin haya?
Ba mu gada ba.
Jalaka.
Ban saba a gida ba, na zo nan ba yi zan yi.
A haka ne. A gani.
Ba na hanya, ba na hanya.
Na dai gane.
A'a, to gashi ba a samu ba, saura can.
Abubuwa irin waɗannan.
Kin dai ga inda aka samu kuɗin. Ha anya sa Alhaji, abinda ka je ka kwaso mana? Bera?
Ni wallahi ban ɗauka ba.
Bera a cikin gida? A ba a yi dacen auren ba. Allah da sake.
Kuɗi na. Ke zo nan. To ku saurara ku ji, daga yau kada wani sake aje wani abu ya ɗauka. Idan kuma haka ta sake faruwa, rai zai ɓaci, za kuma a yi abin da ba za a yi mamaki.
Yanzu Alhaji, shikenan? Shikenan, shikenan. Ta yi sata, an kama ta da laifin sata. Kace kawai ka a sake.
Kin ji layin da na ja ku? Kar a ƙara.
Haka ne. Daga yau in kana da kuɗi ka dinga miƙawa ana ajiye ma. In kana ajiyewa ko ta ina ka kawo ɓera ba sukuni ai. Munafuka. Munafuka ɓarauniya banza. Dama kin saba cin abin da abin ki kika zo ɓarauniya. Za ki gane. Za ki haɗu.
Na ce Ladidi, ke Ladidi, fito.
A tashi wanta ne. Ya daɗe da zuwan nan ai. Yana zuwa ya wuni. Sai su shiga ɗaki sai ta ce suna tattaunawa. Tun ɗazu ma da muka fitan nan fa yana nan cikin gidan nan kafin ma mu fita. Kaga sai yanzu ya tafi.
Ke Ladidi, fito.
Na. Munafukan banza.
Kun dawo?
Ke mun dawo. Waye wannan wanda ya fito daga ɗakin ki?
A ina?
Na ce maka, ta ce wanta ne. Wannan dai wannakin nan dai wanda ya saba zuwan nan shine ya fito yana guduwa. Ka in yi magana ne a ce munafinci ne ko gulma ko bana son kwanciyar hankalin gidan nan ne shi sa ne shiru. To ka gani da idonka ban ma gaya maka ba.
Ya za ki musu?
Daga ɗakin
Na zabga miki tafi, ni za ki musu? Namiji da ya fito haka da ‘yar taguwa a jikinsa, wandonsa yana rataye.
Ai ni ban san ba kowa a nan gidan. Ni da kuka fita nake bacci ai.
Ba kike yi ba kuke yi.
Baban Ahmad, kana da ilimi. Na tabbata ka karanta suratul Hujurat, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ko maƙaryaci ya zo muku da wani labari, ku binciki labarin tukuna. Kada ku aikata wani abu akai a cikin jahilci, sannan daga ƙarshe ku dawo kuna da na sani.
Yi mun shiru kawai. Ta bayyana a kanki.
Ki bi a hankali Asabe, duniya makaranta ce da sannu za ta koya miki hankali.
Waje.
Watan kishiya ce ba ki so. Hmm? Wannan ƙaramin aikinmu ne. Kin zo wajen kankat wanda ba shi ba maganan kishiya, ba maganan garin su kishiya, ba ki da maganan dangin kishiya, ba ki da maganan kawar kishiya, ba ki da maganan uwar kishiya. Sai dai ki saurara ki ji abin da zan gaya maki. Matuƙar muddin kin bi doka da ka'idar da na baki, kamar abin da na gaya miki ne, baki ba waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. Kin ga wannan garin magani? Za ki kasa shi kashi uku. Ki saurara ki ji da kyau. Menene abin da mijinki ya fi so?
Kaman ya fa ban gane ba.
Akan magana abinci nake nufi.
Tuwo da miyan taushe.
Lokacin da za ki yi masa tuwo da miyan taushe, ɗaya ki tabbatar yana garin, sannan ki shirya masa lafiyayyar miyar taushe. Ki taushe shi da wannan garin magani. Ki cakuɗa da shi, ki yi masa miya ki ba shi ya sha. Na biyu, ki tabbatar lokacin nan kin shirya lafiyayyen zobo. Wata shi za ki haɗa ki tace ruwan, ki haɗa ruwan zobo da shi ki ba shi ya sha. Na uku, duk yadda za a yi ki jawo ra'ayinsa, ki jawo ra'ayinsa, ki tabbatar ya siyo nama wanda za ki shirya masa dambu, sai ki haɗa masa da wannan garin magani. Kin ji kala uku kenan, ko kuma ce kin raba shi uku. Idan kika yi haka,
Tsafi ya dafa, dodo ya rufa. Godiya muke.
Daga baya na ji abin da.
Godiya muke.
Yawwa, madalla.
Ya kamata ki tashi je a kwanta. Lokaci ya kai mutuka haka.
In je in kwanta, an ce ma bacci nake ji. Yanzu na tabbatar ma ƙarfe 2 ba ta yi ba.
Na duba agogo. Ƙarfe 2 saura minti 1.
Ban jin bacci. Ko za tilasta ni ne?
Wai shin ke me yake damun ki ne? Kina ta ƙoƙari ki kutsa kai cikin dokokin Ubangiji. Ki dinga yi wa dokokin Allah hawan kawara.
Allahu Akbar. Ka ci gaba, dama ka saba da wa'azin ai. Ci gaba.
To na lura cewa ba ki buƙatar haɗa shimfiɗa da ni. Tun ƙarfe 9 ina sauraron ki. Kin san kuma sauraron ki nake. Ma har wannan lokaci 2 ba minti 1. Amma ke ba ki da tunanin me ya kamata ki.
In za ka tashi ka shiga ka yi bacci, ka shiga ka yi baccinka. In kuma ba za ka yi ba sai ka zama mai gadi.
Sabi, ya kamata ki san wannan. Wannan shine fim na biyu da ina zaune ya kare. Kuma ni ba ni na halicci kaina ba. Allah ta'ala shi ya halicce ni. Kuma nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa akwai abubuwa da ya kamata mutum ya kula da shi. Kuma a cikin Alƙur'anin ya zo cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa har zuwa ƙarshen aya. Idan kika bi ayar har ƙarshen ta za ki fahimci abin da rayuwa take ciki.
Ni kuma ba na sha'awanka, ko baka gane ba. In za ka tashi ka shiga, ka tashi ka shiga. In kuma ba za ka tashi ka tafi ba sai ka zauna, sai mu ci gaba da kallo tunda shi kake so. Ga ya fi ma. Me haka? Me na kashe TV? Ban gama abin da nake yi ba. Ban gama kallo ba. In kuma fyaɗe ne kake so ka yi min sai in sani. Bismillah ɗin shi ne. Bismillah. Fyaɗe ko? Bismillah.
Fyaɗe.
To. To. Tunda yanzu ya zama abun naka ya zama kaman faɗa, kaman dole. Ya zama kenan fyaɗe ko? Sai ka yi. Yi kawai. Ha. Ni na ga ikon Allah. Ka tsaya, ka zama mai gadi.
Banda na gudun kar Ubangiji ta'ala ya kama ni da ke kin rena kanki bisa ga abubuwan da ke kuma da in an ce ki mun ba za ki mun wannan abu ba. Amma Allah shi ne shahidi.
Hakka bani dariya. Umma kame kai kamar ya.
Ah, idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Wai da aka kai jimin. Ke. Kin gama wanke-wanken nan kuma ki gama ba?
Ban gama ba, na kusa ƙarasa.
Kin gama sharan? To, in kika gama wayannan kulolin na jiya, ki hada da wayannan.
Asabe?
Tabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe. Ai ko dai aljani ne, tunda gidana ne na zo, dole ki buɗe min ƙofa in gaya miki abin da nake son gaya miki.
Yana damu.
To na ji duk wannan abu, amma matsala ce wadda ta shafe ni, ni da iyalaina. Ke me ruwanki a ciki?
A kullum idan ƙawayenta suka zo gidan nan, kullum taɗin da take musu kenan, ba ta damuwa da ina nan ko ba na nan.
To me kike nufi?
Damuwar da ta tafi ƙarfina babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance maka. In har ka amince, a shirye nake da in share maka hawaye a wannan dare.
Me kike nufi?
Ka kwantar da hankalinka. Duk yara sun yi bacci. Anti ta yi alƙawarin ba za ta buɗe maka ƙofa ba har sai gari ya waye. Domin na ji suna yin magana ɗazu da Hajiya Rabi a waya. Idan kana buƙatar agaji na, ka same ni a
To na ji duk abin da ya faru. Wannan abu ƙaddara ne wacce kuma na sani tana kan kowa. Ai dama ba wai mun zo duniya don mu rayu cikin jin daɗi mu mutu cikin jin daɗi ba ne. A ce yau babu wata cuta, babu wata jarrabawa. Inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqarati, lallai za mu jarraba ku da wasu abubuwa na tsoro da yunwa da ɓata na dukiya da rashi na rayuka da kuma 'ya'yan itatuwa. Don haka ki tattara inaki inaki da 'ya'yanki ki koma gidan mijinki. Ina mai tabbatar miki ya fi miki hutu da kwanciyar hankali zamanki a gidansa. In ma mutuwa ce, ki mutu a can, ya fi miki kwanciyar hankali da samun rahamar Ubangiji. Na yarda ki koma, in ma mutuwar kuka yi, ku nemi gafara a gurin Ubangiji akan duk abubuwan da ya faru a tsakaninku. Duk abin da kuka yi wa juna Ku nemi gafarar junanku kafin ku koma ga Allah. Ai kin ji abin da na faɗa ko? Ina so ki fahimci cewa a yanzu yadda kike tunanin kin yanki tiket na tafiya lahira, a yanzu ne zaki ƙara zage damtse wajen neman lada. Babu kuma inda zaki samu wannan lada da ya wuce ki je ki biyayya wa mijinki. الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في أنفسكم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya karɓa. Na wallahi ka ga ban ka maka da ruwa ba, na aika ya kamo yaji. Shi ne ya kawo mun, na ci to bara na zuba. Na san ba ka son yaji.
Amma wannan yaji ba zai faɗa ba kuwa?
Yajin kaɗan na zuba maka, ba zai faɗa, bai da faɗa.
Insha Allah ya kyauta.
Malam, na je asibiti na ga jikin wannan bawan Allah. Kai, wannan mutumin ya cuce mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya cuce ni. Ina ita.
A'a, a'a. Kada ki dinga yanke hukunci akan abin da baki da ilimi a kansa. Wannan cuta da Allah ya jarabci wannan bawan Allah, sai Allah. Shi ya sa mata, ita ta sa mishi, wannan hukunci ne na Allah, amma mu ba za mu iya yanke hukunci akan wannan. Kin gane?
Malam, wannan cuta shi ya sa mata. Ta ba taɓa mata shaidan zina ba. Tun da na haife ta shi kanshi ma bai taɓa zarginta da zina ba, bare ka ce wai.
Ke dakata. Kada ki dinga kawo min zantuttuka irin waɗannan marasa ma'ana. Idan ita ba a yi shaide ta ta taɓa yin zina ba, shi waye kawo shaida a kansa akan ya taɓa yin zina? Waye ya taɓa kawo shi? Ke za ki iya ba da shaida? Kin san yadda ka'idar shaida take kuwa? A gaban shari'a ko a gaban Allah kin san ka'idar shaida? To kada ki dinga furta irin abubuwan da baki da ilimi a kansu. Ina gargaɗin ki. Ina gargaɗin ki. Fatan mu su ne Allah ya ba su lafiya. Addu'a da za ki dinga yi kenan fa.
Wannan mutum ya cuce ni, Allah ya isa tsakanina da shi, ya cuce ni. Kai.
To yanzu Allah ya isa ne za ta miki magani? Ba na son irin wannan. A kullum ina miki nasiha, ya kamata ki dinga ɗaukar nasiha. Ban yadda ba. Ko mutum ne ya cutar da ke, ki bar shi da Allah, Allah zai saka miki. Amma fa in kin ɗauka, sai ki kama ruwa ne ci abinci.
Kai. Kai. Wannan akwai cutuwa.
Jikina kwana na ya ƙare a duniya nan. Yanayin jikina, irin alamun da nake ji yana nuna min cewa rayuwata yau ne wayewar gari na ƙarshe. A so shi da aminci cewa wallahi ba fasiki ba ne. Wallahi ni ba mazinaci ba ne. Na rantsuwa da girman Allah, ba a cikin mazinata. Na sani irin kallon da mutanen duniya suke mu, irin sa kike mu.
Baba Ahmad, ina muka samu wannan cuta?
Wannan ya faru ne sanadiyyar
Ta sanadina?
Sanadiyyar ki, Asabe. Wato Asabe? Asabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe.
Tunda yanzu ya zama abun naka ya zama kamar faɗa, kamar dole. Ya zama kenan fyaɗe ko? Sai ka yi.
Duk damuwar da ta tafi ƙarfina babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance mata.
Baba Ahmad, Talatu mai wanke-wanke fa.
Asabe. Ina iya bakin ƙoƙarina, ya zan iya yi da raina. Asabe. Daga yanayin da nake ciki na barin duniyar nan. Amma don Allah, zan roƙe ki abu guda ɗaya. Duk lokacin da kuka haɗu da mata ɗan uwanki ko ƴaƴanki ko waɗanda kike da nasaba da su ko waɗanda kike da ikon ki gaya musu magana. Kamar da na gaya miki hadisin nan na ma'aiki, gaya miki aya Alƙur'ani, ki sanar da su ginshiƙin da Allah ya tabbatar da aure. Iyaye da suka ɗaura auren da waɗanda suka wanke amarya suka kai ta. Wannan shine abin da yake tattare da auren.
Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Sannu. Sannu.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Baba Ahmad. Baba Ahmad. Na shiga uku. Na shiga uku.
Umma, na zalunci wannan bawan Allah. Umma, na ci amanarsa. Umma, ko da yake in ma ya yafe min, Allah ba zai yafe min abin da na yi masa a rayuwa ba. Junaid mutumin kirki ne kuma kamilin mutum ne, Umma. Amma sakamakon kuncin da dinga jefa shi, Umma, wannan shi ya shiga da cikin wannan matsala. Ya jefa shi ya aikata alfasha. 'Yar uwata, ina miki nasiha. In kin samu miji, ki riƙe shi tsakani da Allah. Kar mama ta ɗora ki a hanyar da ta sa ni wanda aikata wannan biyayyar da na yi mata. Shi ya sa na saba ma Allah. Kuma gashi na tsinci kaina cikin matsala. Ki ji tsoron Allah. A Alƙur'ani Allah ya ce mazaje za su iya aure mata biyu, uku zuwa huɗu. Mu da kawai ba ma son kishiya. Ya kuwa muke so mu ga da kyau a rayuwarmu. Hakika duk mace da ta hana mijinta ya cika umarnin Ubangiji za ta iya tsintan kanta a matsayin da nake ciki, ko fiye ma da haka, ko wanda ya fi haka muni. Hana mazajen mu ƙara mata aure da muke yi shi yake sa suke zama fasikai a cikin gari. Wannan shi ya jawo mata da yawa ba su da aure, kuma fasikanci sai yaɗuwa yake yi a cikin al'umma. Umma, ga 'ya'yana nan, ba abin da na ajiye a duniya sai wa'annan biyu. Umma, na roƙe ki, Umma, ki riƙe min su tsakani da Allah. Umma, kar ki musu tarbiyyar da kika yi min.
To munafika, ina shi munafikin yake?
Wa kenan?
Wa kenan kike tambaya ta? Ina shi munafikin yake? Ya fito na gaya miki ko?
Hajiya, ni wallahi ban gane fa duk abin da ke faɗa ba.
Ki gane me nake cewa ba?
Wallahi ban gane ba.
Okay.